Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta Alhamis, wacce ta daidai da 6 ko 5 kenan, 5 ga wata na Disamba a 2024, wacce ta daidai da 4 ga wata na wato ainihin wata na shida, Rabi'u Thani, a hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkamu da wannan rana, da fatan kowane cikin ƙoshin lafiya. A sati da ya gabata ba mu samu damar yin karatu ba saboda uzuri na tafiya da muka wata doguwar tafiya. Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. Muna gode muku da addu'o'in da kuke kawo mana, kuke tai mana addu'o'i. Mutanen Nijar, muna muku godiya, muna gaida ku. Mutanen Najeriya, mutanen Ghana, irin su mutanen Libya da Chadi da Kamaru da Burkina Faso da shauran ƙasashe, ƙasashen Turawa, muna muku addu'a, kuma addu'o'in da kuke mana muna muku fatan alheri, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana. Muna karatu ne akan abin da ya shafi allon rayuwa da allon mutuwa, zango na biyu. Wato shi wannan allo, manya-manyan malumma, saboda duk irin karatun da ka ji an faɗa, ba zama aka yi aka shata kawai aka faɗa ba, a'a, manya-manyan bayan Allah ne sun riga sun wuce da karatun. Su ne Allah yake haska musu wannan saboda kusancinsu da Allah. Akwai abin da halwa ake shiga, sai an shiga halwa sannan za a fitar da abin. Wani kuma hukunci ne wanda za a yi shi, wanda za a yi shi ɗaya biyu a gwaggwada shi a gani, sai an tabbatar duk hukuncin da kaji an ambata, to malaman ba rana ɗaya kawai za su ce a haɗa kaza da kaza, a'a, sai an tabbatar hukuncin yana yi aƙalla ya kai 70, 75, 80 haka a cikin 100, sannan za ka ji an ce to a ringa hukunci da kaza da kaza. Saboda taurari za a duba su, taurarin nan kullum a kansu bi muke bayani, su ne wanda Allah ya kawo su, ga su nan a kowace rana, kowanne minti, kowanne sakan, kowace awa, kowace rana, kowanne wata, kowace shekara akwai tauraro. Me tauraro? In aka ce maka me tauraro, yana magana akan lokaci. Yanzu halin da magana nan da muke, akwai tauraron da yake aiki a wannan lokacin. A wannan zaman da muke ɗin nan, karatun da muke, akwai tauraron da yake aiki. Yanzu sai aka haifi mutum a wannan lokacin, sai mu ce tauraronsa kaza ne. Ba wai a'a, lokacin ake dubawa sai a jona mutumin da wannan tauraron. Idan tafiya za ka yi, tauraron tafiyar ka shine ranar da za ka yi tafiyar. Idan aure za a yi, tauraron auren shine ranar da za a yi wannan auren. Idan kasuwanci ne, tauraron lokacin da za a fara kasuwancin. In ciniki ne, lokacin da za a fara cinikin, akwai tauraro da yake aiki, sai a ce wannan cinikin an yi shi a lokacin tauraro kaza. Ya danganta mai kyau ne ko mara kyau. To, dalilin kawo wannan bayanai, wannan alluna guda biyu suna magana ne akan ɗali'i, ma'ana ɗali'in lokacin da ake abu. Kamar mun yi karatu akan aure, cewa ana aiki da a sa ranar aure, in an gama sa rana a zo a buga. Bayan an gama tabbatarwa sa'idanci ne ko na hisanci ne ko ma dai menene, to ita ma ranar ɗaurin aure tana da nata. Idan ka bi layin manzila, manzila mai kyau kaza kaza, alhamdulillah ya yi daidai, haka ake so. Idan ka bar layin sa'idancin rana, shi ma ya daidai. Sannan kuma in ka bi layi irin wannan, yana da mahimmanci shi ma, a kan dai a ce baka bi kowanne ba a ciki, kawai da ka aka yi abin shine nan ba a so. Amma inda akwai wani abu da ka dogara da shi dalilin kaza yasa, to insha Allah sai ka ga, saboda ita addu'a niyya ce kawai, niyya ce. Ita addu'a niyya ce, ko kuma shi wani bincike ko menene, niyya ne. Abin da ka kudurce ɗin nan shine nan zaka wannan da shi. In ba niyya ba, yaushe zaka sha magani? Zaka sha maganin mallaka, ka mallake Mutum mai suna Ibrahim ya sha maganin mallaka ya mallake mutum mai suna Aminu, kuma sai mallaka ta kama yi. Me yasa? Aminu guda nawa ne a duniyar nan? Suna da yawa. Amma bai kama kowa ba sai wannan da kake nufi din. Kaga cewa akwai niyya kenan, akwai sanadi, akwai niyya. To kowanne abu da ka sani yana da niyya ne, innamal a'malu binni. Duk wani abu da ka sani, niyya ita ce farkon abin da yake fara abu. Sai ka zo ka kudirce ga hukuncin da kai da shi akan wani layi, to insha Allah sai Allah ya hukunta ka da wannan layin. In ka ce kai kafirci kai da shi misali, sai Allah ya hukunta ka da wannan abin da ka imani da shi. In musulunci kai da shi, da shi za a hukunta ka. To kowanne da abin da yake bayani. Da haka a karatunmu na yau za mu kawo, mun yi karatu akan aure, ga lokacin da a sa ranar aure da sunan mutum, duk mun yi bayani, kuma a fitar duk mun yi bayani ba bakin gwargwado cikin yadda Allah, kuma mutane da yawa sun fahimta. To yau kuma za mu kawo hukunci ne guda biyu akan tafiya. Tafiya tana da matuƙar muhimmanci, ma'ana garin da za ka je ka zauna ko kai kasuwanci ko kuma ka je da niyyar zama, yaya garin zai kasance da kai, me za a samu a garin, ya garin zai kasance inda za ka je kai kasuwanci ko kuma ka je da niyyar zama. Ka tashi daga Kaduna za ka tafi Maiduguri, ka je ka zauna, ko ka je kai kasuwanci ne a can, ko kuma ka je ka zauna. Shin yaya zaman zai kasance? Zai yi kyau ne ko kuma ba zai kyau ba? Ko kuma a farkon zaman sai ka yi haƙuri da wasu abubuwa, a ƙarshen zaman ne za a samu daidai? Ko kuma a farkon zaman ne akwai alkhairi, idan ƙarshe ya zo kuma sharri ne? To kaga irin wannan hikima ce. Idan ka gano farkon zaman akwai alheri amma kuma ƙarshensa akwai matsala, to ƙoƙari za ka yi. Kana fara zuwa, in ka je ka fara samun alkhairin nan, daga lokacin da kaga abin ya ɗan fara canza kaɗan, sai ka maza ka bar garin. Dama an gaya maka amfanin wannan kenan. Idan kuma kaga ƙarshen abin ne mai kyau, zaman farkonsa yana da kyau, bai da kyau, ƙarshen ne yake da riba da komai da komai, to in ka je sai ka haƙuri, ƙarshen za a samu riba. In kuma farkon da kyau, ƙarshen da kyau, daidai kenan. In kuma farkon ba kyau, ƙarshen ma ba kyau, kaga ba magana tafiya kenan, sai dai ka canza gari ko kuma ka canza a wata ranar tafiya ko kuma haka. To, hukuncin tafiya, alherin za a samu alheri a garin. Hukuncin da muka baya a baya na nahisanci ko sa'idanci, ka tafi a ranar manzila mai kyau, to wannan kaga a cikin duhu kake. An ce maka ka tafi a cikin manzila mai kyau, ka tafi a cikin manzila mai kyau, to ya nuna akwai alkhairi. To alkhairin a farko zai zo ko kuma a ƙarshe ne zai zo, ko kuma a yaya abin yake dai zai kasance? To wannan shine babban abin da za mu fito da shi yau. Duk garin da zaka je, ko kuma wani ya ce a buga mun zan je Kaduna neman kuɗi ko Lagos neman kuɗi ko menene, akwai wannan. Sannan kuma akwai bambanci a ranar tafiya. Muna faɗa ranar tafiya kaɗai takan iya canza hukunci. Misali, za ka je Kaduna daga Kano, za ka tafi neman kuɗi Kaduna, sai ya kasance ka tafi ranar Lahadi. Dalilin zuwan ka ran Lahadi, ka tafi ranar Lahadi, dalilin zuwanka sai ka ringa samun wasu matsaloli, ana samun matsala farkon tafiyar ka ga an je ba a karɓe ka daidai ba, da kaza da kaza, a samu matsala dai. Amma kuma wataƙila da Litinin ka tafi, wataƙila da kuma wannan abin zai iya canzawa. Da haka rana ko kuma ɗali'i ko kuma menene ina da matuƙar muhimmanci, lokaci ina da matuƙar muhimmanci. Dole mutum sai ya tsaya ya riƙi lokaci. Hatana Allah subhanahu wata'ala da lokaci yake aiki, duk abubuwansa da lokaci ne. Ya sa lokacin sallah azhar, in ba ta yi ba ba za a yi ba. La'asar in ba ta yi ba za a yi ba. Magarba, isha, asuba, duka in ba a yi ba, in lokacin bai ba, in kai ma ba a so. Kaga lokaci kenan. Haka ya sa lokaci na watan azumi, idan ba a yanzu ba za ka iya watan azumi ba, za ka karɓa ba. Haka lokacin aikin hajji, in bai lokacin bai zo, duk ranakun ɗaya ne, amma kuma in ba lokacin ba ne ba za a yi ba. Duk abin da ka sani na Allah lokaci ne. Alƙiyaman nan, inna sa'ata aka ce mata, lokaci ne za ta zo. Za a yi duk abin da za a yi lokaci ne, lokaci kaza za a yi kaza. Lokacin ruwan sama Allah ya sa mai lokacinsa, lokacin sanyi lokacinsa ne, lokacin damuna ba zai taɓa yiwa a ce lokacin damuna ya juye ya zama lokacin sanyi ba, ba zai yi ba. To kowanne abu haka Allah ya sa masa lokaci. Da haka kai ma Nuna maka ake yi lokacin fitowar rana, in lokacin tafi ba za ta fito ba ƙa'ida. In lokacin faɗuwar ta yayi, dole ta faɗi. In lokacin wata ya fito, zai fito. In lokacin sa ba lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Mu ne ba mu aiki da lokaci. Da haka kowa sai a riƙe lokacin tafiya, ranar tafiya. Kai ne kasa za ka yi tafiya, sai ka buga hukuncinka. Hukunci ne guda biyu kamar inda muka faɗa. Ko me ake bugawa, abubuwan nan ne guda biyar dai. Da farko, kai ne za ka ƙudirce za ka je wani gari, za ka je za ka kasuwanci a can, ko kuma za ka je ka zauna da niyyar za ka samu alkhairinka a can kawai. Kake so ka buga wai yaya tsakanin kai da garin nan, ya za ka yi? To, a zuciyarka sai ka tsaya ka ƙirƙiro na hukunci guda uku ake yi, ba a na huɗu. Idan kai na farko bai baka daidai ba, sai ka kuma bugawa da wata ranar wacce ka ƙirƙiro kawai, ka ƙirƙiro wata ranar. Idan shi ma ka ga bai baka daidai ba, za ka ƙara na uku. Idan ka ga na ukun nan bai baka daidai ba, wannan abun ko menene ka gwada ka gani, ko menene ba za ka ga alherinsa ba. Wannan tafiyar sharri ce, ba abin ba zai taɓa yiwa ka buga sau uku ba ka ga sharri duka ya kasance kuma ka je ka samu alheri a wannan ranar, ma'ana a wannan garin. Ko kasuwanci ne za ka je kai a wannan garin, in dai ka buga sau uku, shi sau uku aka ce a ringa bugawa. In dai ka buga sau uku, ba za ka taɓa, in dai bai baka daidai ba, ba za ka taɓa ganin alkhairin abin ba. Idan ka buga sau ɗaya bai baka daidai ba, ka buga na biyu, ma'ana na biyu da wata ranar sai ya baka daidai, to shikenan ka gama hukuncin ka. Hukunci ɗaya ake yi, sai ka sa wannan ranar da ka tafi, sai ka tafi a wannan ranar. Idan ka buga na farko bai baka daidai ba, na biyu bai baka daidai ba, na uku sai ya baka daidai, to a wannan sai ka yi aiki da wannan hukuncin na uku insha Allah. Amma daga shi kar ka ce za ka kuma aiki da wata rana, abun ba zai ba, ba za ka ga ko ka kuma aiki da wani rana ko ya baka wani hukunci, hukuncin ba mai kyau ba ne ba. Da za ka yi hukunci na huɗu a wannan lokacin, kai hukunci na huɗu, to ba zai baka daidai ba. In ya baka daidai a wannan lokacin, in ka tafi ma asara za ka yi. Haka in ya baka ba daidai ba, wataƙila kuma ga nan kawai dai guda uku ake yi. Da farko za a ɗauki sunan mutum shi kaɗai, kamar inda aka yi buga a shauran. Sunan mutum mai tafiya kenan, da sunan mahaifiyarsa, a tara adadin, da kuma ranar da aka sa za a yi tafiya. Idan Asabar ne, in Lahadi ne, in Litinin ne, to wannan ranar nawa ne ga watan Musulunci a wannan ranar? Nawa ne ga watan Musulunci a wannan ranar da aka ce za a yi wannan tafiyar? Nawa ne ga watan Musulunci? Sai a sa, sai a ƙara 20 shi ma, sannan sai a ƙara wata shekarar da ake ciki ta Musulunci, shekarar Musulunci da ake ciki. Abin da kai baka, a tare adadin, sai a zo a cire 30-30, a yi tara ba 30 30 30. Ragowar da ya baka, sai ka duba gani a ina ya fada a cikin wannan allunan guda biyu. Shin yana gidan rayuwa ne nan ko kuma yana gidan mutuwa? Lauhin hayati wa lauhin mamat. Shin yana gidan rayuwa ne ko kuma yana gidan mutuwa? Abin da ya baka, idan yana gidan rayuwa ne, rago wannan ɗin da ya baka, sai ka buga ka gani wace lamba ce kuma wane tauraro ne. Sai ya baka tauraron da ya baka a ciki, sai ka kuma sake bugawa kamar inda wannan ka gani guda nawa ne ya maimaita a ciki, kamar inda aka yi hukuncin baya. In baka karanci hukuncin baya ba, ba za ka iya gane wannan ba. Abin da ya baka hukuncin farko da na biyu duka ya faɗa gidan rayuwa. Idan ya faɗa duka gidan rayuwa, shikenan, sai ka zo sai ka ce to wannan tafiyar tawa insha Allahu tafiya ce mai albarka, za a je wannan garin lafiya, sannan kuma za a samu abin farkon zaman a garin, za a samu alkhairi manya-manya a garin, sannan kuma ƙarshen zama a garin nan ma za ka je cikin aminci, komai daɗewar da za ka yi ka dawo kuma cikin aminci. Amma da sharaɗin tafiyar sai ba fa ta kwana ɗaya ba, ba ta kwana, a'a, wacce za a je a zauna ne, za ka yi irin wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku haka, ko kuma shekara ɗaya. Irin wannan tafiyar ake so. A ƙa'ida ta haura wata guda zama za ka yi, ko kuma a ce ta kai wata guda ko kuma ta haura wata guda daga nan zuwa sama. Idan ya faɗa ma duka gidan rayuwa, farkon tafiyar dai za ka yi ta lafiya.
Sannan za ka je, za ka zauna, za ka samu abin da kake buƙata. Sannan kuma har ka je ka dawo da iya daɗewar da za ka yi, farko da ƙarshen al'amarin duka akwai alkhairi a ciki da izinin Allah. Wannan kenan. Idan kuma hukuncinka da farko sai ya faɗa gidan rayuwa, hukunci na biyu da kai sai ya faɗa gidan mutuwa fa, me yake baka? To farkon hukuncin farko shine farkon zaman da za ka yi a garin. Sai ya faɗa ma gidan rayuwa, nunawa yake farkon zaman akwai alkhairai manya-manya, za a samu buɗi farkon zaman, ya danganta da lokacin da za ka ɗauka. Misali a ce wata 3 za ka yi, to ya ka iya satin da an ce farkon zama akwai alkhairi, ƙarshe kuma ya faɗa gidan mutuwa, ka ƙarshe da matsala kenan. Sai ka ce to in dai wata 3 za ka yi a garin, to sai ka je za ka ga farkon al'amarin za ka fara samun buɗi buɗi buɗi. Kana ganin abin ya fara canzawa, ƙarshen al'amarin ne zo. Ko dai ka bar garin ko kuma ka san dai ya za ka yi. Dama an gaya maka, kar ka ce ai komai zai buɗe, ba zai buɗe ba, ba zai buɗe ba. A'a, ya nuna maka farkon al'amarin za a samu buɗi a garin, za a karɓe ka, in kasuwanci za ka yi za ka samu riba sosai a garin, amma kuma ƙarshen abin in dai ka cika zama akwai matsala. Da haka kana zuwa in ka je ka ɗanya da zango wata ɗaya, kwana 40, kwana 50, in ka fara ganin abin ya ɗan fara canza, daga lokacin da ka fara ganin abin ya fara canza, kai ba za ka bar garin, dama ka san da hukuncinka. Shi wannan ka san hukuncin shine ya fi daidai kenan. Sai ya kasance maka hukuncin da kai na farko ya faɗa maka gidan mutuwa, kuma ya ƙare maka a gidan mutuwa fa, ya za ka yi? Kaga wannan shine muka ce ba a'a, hukuncin da kai sai ya faɗa maka gidan mutuwa a nan, na biyu kuma sai ya faɗa maka gidan rayuwa. Me yake nuna maka? Cewa na farko ya faɗa ma gidan mutuwa, farkon zaman akwai matsala, ba za a samu riba sosai ba, ba alheri sosai, amma a yi haƙuri, in dai an tafi an tafi an tafi, in Allah ya yarda za a je wajen da ake buƙata. Farkon za ka ga abun babu labari sosai, to kar ka bar garin, ka haƙura. Ƙarshe ƙarshen abun sai ka ji kamar ma kada, wato kar ka bar garin, ma'ana alheri zai zo kenan. Sannan kuma idan da zai faɗa maka na farko ya faɗa ma gidan mutuwa, sannan hukunci na biyu ya kuma faɗa maka gidan mutuwa, ya abin zai kasance? To wannan a nan ne ake cewa idan a za ka iya kula da wannan hukunci da kai bai baka daidai da daidai ba, a nan ne za ka iya ɗaukar wata rana, misali ka sa 10 ga wata ne ko 15 ga wata a tafiyar taka, ma'ana 15 ga wata za ka yi kenan. Tun a yau za ka iya lissafa a ce 10 ga wata za ka yi, to sai ka ɗauko 10 ga wata ka sa, ka sa, ka sa, ka sa, ka sa wannan kwanakin da ake sa, ka buga. Idan bai baka daidai da daidai ba, kaga akwai matsala, farko da ƙarshen za a samu matsala. To akwai dama guda biyu, sai ka kuma canza wata rana, ka lalubo wata rana ka ce kaza, ko kuma Litinin ko Talata. Idan Talata ka sa ya baka ba daidai ba, to ka canza ka ce ka ƙara kamar kwana 3 haka zuwa 4, ka sa Laraba ko Alhamis haka. To ka gani wannan Alhamis ɗin kwana nawa ne ga wata shi kuma, sai ka zo ka haɗa a wannan lokacin dai, shi ma ka zo ka sake bugawa irin wannan. Idan ka game ya baka daidai, to shikenan ka yi aiki da wannan hukuncin na biyu, insha Allah za a samu abin da ake buƙata, ma'ana sai ka tafi wannan rana kenan. Idan ka yi hukunci na biyu bai baka daidai ba, sai ka zo na uku, daga shi ba a ƙara wani, sai ka zo ka sake bugawa, ka kuma ɗauko kamar wani kwanan watan 15, misali da ka buga 5 ga wata bai baka daidai ba, sai ka buga 10 ga wata sai ya baka daidai, to shikenan ya daidai. Amma da sai ka zo 5 ga wata bai baka daidai ba, 10 ga wata bai baka daidai ba, ɗauko kamar 20 ga wata haka wannan watan ɗin, sai ka ce a cikin watan dai kamar so uku ake so a buga, ma'ana ranaku uku ne, kwanan wata uku ne kawai, kwanan wata uku ne. Misali za a yi, in ka buga 3 ga wata idan bai baka daidai ba, misali za a yi, sai ka sake buga ko 7 ga wata ko nawa ne ga wata, nan ma in bai baka daidai ba sai ka sake bugawa ko 20 da kaza ga wata, in bai baka daidai ba ga baki ɗaya, to gaskiya wannan hukuncin, wannan abin da za a yi koma me ba alkhairi a ciki. Idan sana'a za a je a wannan garin, faɗuwa za a yi. Wato idan zuwa za a je a samo wani kuɗi a can garin, ba za a samu ba. Idan zama za a can, zaman farkonsa ba alheri, ƙarshensa ba alheri, Sharri ne, tarin sharri ma kuwa. A haƙura da wannan garin, a sake wani garin, ko a sake wani garin, ko kuma a jira sai wani lokaci can yayi sannan a kuma canza da wani garin, ba wannan garin ba, wannan garin dai kam a haƙura da shi kawai. Misali ka buga Lagos sai ka ta baka haka kamar sau ukun nan, to a haƙura da Lagos, kai dai ka haƙura da rayuwar Lagos a wannan lokacin, sai ka jira can wani lokacin sai ka sake buga da wani garin a wata kamar Abuja ko ina ne, za a ga abun da izinin Allah. Wannan hukunci haka ake yin sa. Misali bara mu ɗauki kamar a wani hukunci, a kamar za mu ɗauki wani hukunci kamar a idan muka sami misali a za mu yanke, za mu zo za mu yi misali akan yaya akan wane yana neman wane ne ya zo wajenka ko kuma kai ne wane kake so ka yi. Za mu yi misali akan wannan, mu buga mu gani me zai ba mu insha Allah. A gobe Juma'a tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 13, sannan kuma yana cikin farkon manzilar Baɗinul Hut. Sannan Mushtari a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin Jauza'u akan daraja ta 16, sannan yana cikin manzilar Hana'a. Sannan Murika a gobe Juma'a za ta fito a cikin burjin Asadu da daraja ta 6, sannan tana cikin manzilar Jabha. Sannan Shamsu, rana kenan, a gobe za ta fito a cikin burjin Ƙausu akan daraja ta ainihin 15, sannan kuma tana cikin manzilar Nu'a'im. Sannan Zuhara ita kuma a gobe za ta fito a cikin burjin Jadayu daraja 29, sannan kuma za ta fito a cikin manzilar Bula'a, Sa'adu Bula'a. Sannan Udarid a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin a ainihin a Ƙausu daraja ta 14, sannan kuma zai fito a cikin manzilar Nu'aim. Shi kuma wata Kamar kenan yana cikin burjin Dalu daraja ta 17, sannan yana cikin manzilar Sa'adu Sa'ud a wannan lokaci kenan. To, a misali mutum ne mai suna Aliyu zai gane zai yi tafiya wani gari ya je ya samo kuɗi, ko kuma ya je ya zauna, ko kuma ya kasuwanci, ya abin zai kasance da shi? Idan muka ɗauki Aliyu yana da adadi 110, a ce sunan mahaifiyarsa kamar in muka ɗauki mahaifiyarsa kamar Maryam 290, sai mu ƙara kwanakin wata, ranar da ya sa zai yi tafiya ita ce kamar 10 ga wata, sai mu sa 10, sai mu ƙara 20 da ake ƙarawa, ita ce usi kenan. An samu abu guda huɗu. Sai mu ɗauko a wannan shekara kuma zai yi ta shekara ta 1446, sai mu sa 1446. To duka in ka tara ga 110, ga 290, ga 10, ka tara da 20, zai baka, ka zo ka haɗa da 1446 ka tara, zai baka duka ina ganin 1870, 1876 insha Allahu. Idan lissafi na daidai zai baka 1876. To wannan 1876 da ya baka, sai ka cire 30 30. In kai ta cire 30 30, 1700 a da 700, 1800 kai da 76, 1876. In kai ta zo ka cire 30 30 a cikin 1000, ka cire 900, nan ma nan ta tafi 70, 60 ta tafi, saura 16. To a taƙaice saura 16, 16 ne ba mu ragowa. In dai lissafi na daidai, 16 ne ba mu ragowa. To wannan 16n sai mu zo mu duba a cikin allunan mu ina 16 take, sai mu ga tana cikin gidan rayuwa, ta faɗa akan Mushtari. Sai mu duba mu gani Mushtari guda nawa maimaita a ciki. Ga mai lamba 2, ga lamba 16, ga lamba 23.
Biyu 16 23 zai baka a 41. 41, sai ka zo ka sake, tunda ya fi 30, sai ka zo ka sake cire 30. Rago da ya baka zai baka 11 ne. To rago 11 za mu sake ganin ta gata a cikin a gidan dai rayuwar ta faɗa kan wa Shamsu, shi kuma a gidan rayuwa again. Hukunci na farko yana gidan rayuwa, na biyu ma yana gidan rayuwa. To ya abin zai kasance? Ya abin zai kasance? Sai mu ce wannan bawan Allah mai suna Aliyu zai yi wannan tafiya da zai yi wannan gari da ya ƙudurce a cikin zuciyarsa zai je, kuma rana kaza zai wannan zai tafi ne ranar 10 ga wata. Dama ranar 10 ga wata ya sa tafiya, zai tafi ranar 10 ga wata. To wannan tafiyar tafiya ce mai albarka. Farko dai zai je lafiya, sannan kuma zai dawo lafiya. Sannan farkon zaman nashi za a samu alkhairi, ƙarshen zaman ma za a samu alkhairi. Zai je a cikin amincin Allah, in Allah da Allah zai kare shi, kuma zai samu abin da ake buƙata. Duk abin da ake buƙata na buɗi na abubuwan da ya samu zai samu. Wannan kenan. Da a ce hukuncin da muka yi na farkon nan ya faɗa gidan mutuwa, na biyu ya faɗa gidan rayuwa, sai mu ce to Aliyu zai je wannan gari, amma in ya je sai ya yi haƙuri. Farkon al'amarin abin akwai jarabta da asara, amma in ya yi haƙuri ƙarshen za a samu daidaito. Idan da ya faɗa gidan rayuwa na farko, na biyu ya faɗa gidan mutuwa, sai mu ce to ya je wata nawa zai a wannan gari, ya je ya kista ya gani, kar ya cika daɗewa a garin. Farkon zaman za a samu buɗi da albarka da kasuwanci zai daidai, amma kuma ƙarshen al'amarin abin kar a cika zaƙewa a ciki, kar a cika zaƙewa, ma'ana a ba abin gudunmawa 100%, duk jarin ka je ka faɗa a ciki. Ƙarshe daga an ga abin ya ɗan fara ɗan kaɗan, in ya ɗan fara canza, a haƙura, dama an gaya maka ka sani. Idan da duka ya ba mu a cikin nan gidan, sai mu ce to za mu sake ɗauko wata rana ne kamar 15 ga wata mu sake bugawa. Idan muka sake bugawa, in ya ba mu daidai shikenan sai mu aiki da yi. In bai mu daidai ba, sai mu sake ɗauko rana ta uku, misali kamar 20 ga wata, shi ma in ya ba mu daidai, in bai daidai ba kuma sai mu ce to Aliyu ya haƙura da wannan tafiyar, kawai a haƙura da wannan tafiyar, sai a bari sai wani tsawon lokaci ko kuma sai wannan watan ya fita. A ƙa'ida idan ana so a kuma canza wani garin, to a bari wannan watan da aka yi wannan binciken sai ya fita tukunna, sai wani sabo ya higo, sannan sai a zo a sake bugawa da wata lambar kuma. To insha Allah a haka za a samu abin da ake buƙata cikin yardar Allah. Wannan shine hukuncin tafiya. Tafiya ko kasuwanci ne, ma'ana tafiyar da mutum zai je daɗe a wani gari, haka ake hukunta ta akan wannan alluna. Kuma wannan hukunci insha Allah za a ga kyansa, yana da kyau da izinin Allah. Muna muku fatan alheri a wannan rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Za mu ci gaba, akwai karatuttuka masu ƙarfi masu girma wannan ake bayarwa, kuma muna nan muna ci gaba da fitar da abubuwa. Insha Allah za mu ta kawo muku abubuwa masu mahimmanci wanda za su ƙaru da mutum. Duk wanda ya je ɗauka to zai taimakawa kansa kuma ya taimaka yan uwansa cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum.